Ai wato mu ƙasanmu komai baya aiki. In na ce komai baya aiki, ka ɗauke shi a babin mafi yawan abubuwa ba su aiki. Ba komai da komai a babin itlaki ko na ma'anar lafazi ba, ba umum mutlak ba. Amma waɗannan duka abubuwa ne da mun daɗe da dacewa a ce mun yi su. Mun daɗe da dacewa a ce muna da ire-iren waɗannan a wuraren da kuma ma kila za mu iya mai da su wurare ne ma na sana'o'i, na koyon sana'a da kuma ma yin sana'a. Yaro in yana ciki ana ƙoƙarin wato dawo da shi cikin insaniyarsa da hankalinsa da rayuwarsa, kuma a lokaci ɗaya ma ana ƙila karantar da shi ilimi da koyar da shi sana'a da makamantan waɗannan abubuwa. To amma muna dogara da gwamnati da yawa. Gwamnati kuma ba za ta iya mana komai ba. Ba za ta iya mana komai ba. Yanzu jiya muke tattaunawa a wani platform kan matsalan lafiya da yadda ya zama wato ƙalubale mai girma a ƙasarmu da ƙarancin facilities na da suka shafi wannan lamarin. In ana faɗi mutum zai ɗauki abin kamar mai sauƙi, amma muna cikin magana sai wani ya shigo, bai san magana da muke yi ba, sai yake ce min ya dawo daga Indiya ne asibiti saboda kawai stones a cikin kidney. Abin da ya haifar da haka kuma jiharsa a North East ne, a North East, cikin jihohin North East. Ya ce a duk jihansa babu mashin ɗin CT scan ko ɗaya. Akwai guda ɗaya wani tsohon gwamna ya siya, ya lalace, yanzu babu ko ɗaya a jihar gaba ɗaya. Kuma shi yana buƙatar wani advanced scanning da ake ce ma PET scanning, kuma duk arewa ba inda ake yi, duk Nigeria ƙwara ɗaya ne wannan injin da yake wannan a Lagos, kuma in kana so sai ka bi layi, shi kuma ciwo ya ishe shi. Kuma dan ka yi a Nigeria, saboda ƙarancinsu sai tsadan ya wuce lissafi. Abin da ake yin waɗannan binciken a Nigeria, kuɗinsu in ka je wasu ƙasashe, ba wai da'am ne, ba wai subsidized ba ne, a'a, saboda an samar da su da yawa, don haka dole kuɗin ya karye, ƙila bai fi 1 bisa 50 ɗin ko 20, 1 bisa 20 ko 50 na abin da ake yi a Nigeria, haka ake yi a waɗancan wuraren. Amma mu saboda ƙaranci babu, ba yanda za a yi. To kuma duka abin da nake so in ce, samar da fa facility ɗin CT scanning ɗin nan ba wai ya gagari attajiranmu ba ne, amma hankalinsu gara ya je ya samo license ɗin canji. Ban san ko an fahimce ni ba, da ya wannan center ɗin. Fast money. Gara ya je ya wato abubuwa wanda shi kaɗai zai amfana, ban san ya zan bayani ba. Gara ya kamfanin motocin ƙasaita. Ko Nigeria, ina jin Nigeria, ban san kila ko arewan ma, muna cikin waɗanda suka fi kowa fa yawan private jets fa. Private jet fa. Amma kila za ka sami mutum yana da private jet biyu, uku. Za ka sami irinsu uku, huɗu, biyar, shida, 10 a jiha, amma jihansu ba facility na CT scan. Jihar da ya fito babu ko ɗaya. Anya da hankalinmu kuwa? To, kowa da yanda yake tunani, amma ni ina ganin akwai babbar matsala a wannan wajen. Watan al'ummanmu muna barin abubuwa masu matuƙan muhimmanci da ya kamata a ce mun samar, ko kuma waɗanda ya kamata. Akwai wani malami a Zaria, yana da irin waje na rehab ɗin nan na yara kangararru. Sai ba wanda ya kula da shi, ba wanda ya damu da me yake yi, me amfanin aikinsa. Sai da wata babbar ma'aikaciya a nan Abuja, ɗanta ya buƙaci, ta buƙaci Tana son a kai shi, kuma babu irin waɗannan asibitocin a lokacin. Tana son za a kai yaronta. Ya kangare, ya zama kangararre. Ya zama dole sai wannan wajen na Zaria za a kai shi. Kuma wajen bai dace da yanayin standard ɗin, dole da gaggawa ta sa aka gina mashi wajen kula da yaran, aka gina cikin ƙaramin lokaci saboda ɗanta da za a kawo a wajen. To, don haka da a ce tun farko a matsayinmu na al'umma mun gane buƙatar mu da wannan, ya kamata a ce a kowane gari da irin wannan wajen. Kuma al'umma ta ɗauki nauyinsa, ba don ɗana zai zama kangararre a kawo shi ba, don kangaren ɗan community ɗinmu zai shafe ni, zai shafi ‘ya'yana, zai shafi al'umma gaba ɗaya. Amma gaskiya gaskiya abin baƙin ciki, a al'ummarmu har yanzu wato hankalinta inda yake da an yi tunani, tunaninmu shine mai gwamnati take yi ko mai gwamnati za ta yi. Gwamnati ya bayyana ba za ta iya ba dan dalilai da yawa, ba lokacin tsayawa tafsilin su, ba za ta iya ba. To amma al'umma taimakanta. Akramakallah. To ga malam can bayanka.
Assalamu alaikum.
Na.
Akramakallahu, kaman wanda wannan matashi da ya yi itirafi a jami'a wanda aka fara bayaninsa a farkon maganar mu. To gashi dai ya fara cika sharuɗa na mai lalari, ya yi nadama da sauransu. Amma Raddul Mazalim dai a irin wannan yanayin, ko mazan waɗannan matan wasu bai san su ba, ko kuma zai sa shi a cikin wani hatsari. To ina mafita, akramakallah, ga wannan yaro?
Ai ba wanda ya ce sai ya je ya sami mazan su ya faɗa masu. Eh, wajibinsa dai tsakanin shi da Allah ya ta istighfari, ya tuba, ya daina, kar ya ƙara, ya ta neman gafaran Allah subhanahu wataala. Amma ba wanda ya ce sai ya sami mazan su ya faɗa masu.
Akwai wani, akramakallah, wani hadisi a kwanakin ba Riyadus Salihin na samu ana karatunsa, amma ban san sahihancin hadisin ba. Na ji ana bayani cewa a irin wannan yanayin ranan kiyama za a kawo ayyukansa masu kyau duka ajiye, mazan wayannan matan sai sun ɗauka duk inda suka bar masa shine rabonsa, in ba su bari ba ko kenan.
Eh, idan Allah bai yafe ba.
Na'am.
Idan Allah bai yafe ba za a yi haka. Wannan babin tsoratarwa ne. Kasan shi ita shari'a tana da babin tsoratarwa kafin a bar aiki, da babin rahma da gafara ga wanda ya shirin bari ko ya bari. Abubuwa ne guda biyu daban-daban. Na'am.
Akramakallah, na so in yi ɗan tsokaci ne akan maganan drugs ɗin nan. Wato na kamar ma mu al'umma ma ba mu fahimci menene illar wannan abun ba.
La ilaha illallah.
Saboda a kusan an ci mu da yaƙi arewacin Najeriya.
Kusan an ci mu da
Kusan an ci mu da yaƙi. Saboda kusan kashi 60 ko 70 na matsalar banditry da ake yi, jama'an tsaro sun tabbatar cewa kusan kashi 90 ko 100 na wanda suke wannan abin sai sun sha ƙwaya. Saboda haka ƙwayan nan yau inda za a iya maganinta a arewacin Najeriya, sun yi establishing cewa kashi 60 na matsalar banditry an yi dealing da shi. Abin da zai rage kila kashi 30 da wani abu na maybe wani yana ganin saboda bai da kuɗi ne ya shiga ko kuma wani abu. Amma an yi establishing cewa fiye da kashi 90 sai sun sha ƙwaya. So wannan abin takaici shine da al'umma da gwamnatin arewacin Najeriya ba su ma fahimci wannan ba. Saboda me yasa ta ce haka? An yi dai gwamna a Kano a lokacinsa ya ɗan so ya yi addressing maganan sai da fake ƙwaya da sauransu, har aka waye gari yanzu an yi kasuwa a Kano wadda ake tunanin zai ba mu dama ma hukuma ta iya inspecting. Yawa, an san cewa wannan kasuwa ne kawai na masu sai da drug, saboda haka za a iya shiga a bincika ko akwai fake drug ko akwai ƙwaya da sauransu. To irin waɗannan abubuwan su muke buƙata. Arewa akwai kabilar da ke kawowa, kuma a arewacin Najeriya yau in aka ce maka cewa ka fito da ɗansu guda ɗaya da ya zari saboda shan ƙwaya, wala ba ka samu ba.
Saboda sun san illar shi. Sun yadda ɗansu ya sha giya, in ya yi bacci gobe da safe ya zo sana'a. Amma maganan ƙwaya, in dai ya fara, za su ɗauke shi, za su kai shi gida su tabbatar baya wannan harkar. Kuma kashi 80 ko 90 na ƙwayan nan suke kawo mana arewa. So sun riga sun ci mu da yaƙi. Amma yanzu sai ana tunani kawai an fito da wani ɗan takara, sai muke ganin wani ɗan takarar ne matsala misali, bayan su already sun riga sun nakasa mu. In ka shiga ƙauyukan mu su zubar da ciki, a ce da ka je ƙauye ya ce maka ai likita, za mu je wajen chemist ne, kana zuwa za ka yi ka same shi, bai taɓa karatu ba, amma saboda mu mun ɗauki mutuwa kaddara, ba wani punishment, zai zubar da ciki a ƙauye, ya kashe mutane, haka har zai koya zama likita a wannan ƙauyen. Da ka je ba wanda ya taɓa damuwa ya tambaye shi ina ka je kai karatu, me ka karanta. Kawai da ka zo ka ce maka ai za mu je wajen dokta, da ka je za ka je ka tarar mutum ne wanda bai taɓa ma zuwa makaranta ba, amma saboda ya iya broking, saboda haka kuma har yana bada bashin magani, yawa su kenan ya saba da mutane. Dama yadda zai kawo mutanen ma ƙauye shine zai ba su bashi, zai ja a zubar da ciki ne, yarinya ta yi ciki za a zubar, a za ku ba da 10,000 ne, a ba mu da kuɗi, kawo 2,000, a hankali kwa biya ni. To irin wannan abin mutanen mu duk, saboda haka mun zama mun wasting. So abin shine a kamar abin da NDLEA suke yi da abin da NAFDAC suke yi, kamar shugabancin NAFDAC na yanzu suna ta ƙoƙari, amma abin takaici shine dole ne mu sa gwamnati, saboda al'umma abin da za su yi tasirinsa kaɗan ne akan gwamnati ne. Yau misali jihohinmu na arewa da ake da Hizba da sauransu, a ce maka cewa gwamnati za ta iya kiran Hizba a zauna da NDLEA, kamar yadda bawan Allah ne yake magana, a haɗa joint operations. Misali masu unguwanni da ake ta magana da sarakuna da sauransu, su suka san duk information ɗin da yake cikin al'umma, an san waye dukkan unguwannin da ake maganan ƙwayoyi arewa, Kaduna, Kano, ina ne, dukka za ka yi ka samu, duk wani mai unguwa ya sani. Amma issue ɗin shine me zai iya yi? Saboda shi ɗin ma mai unguwar, tunda ba wani albashi yake da shi ba, shi ma ya karɓi wannan title na mai unguwa ne, sai ka gan ka dubi rayuwar shi ma kusan ya zama azzalimi shi ma. Wani ɗan rikici ya taso, yana so ya ci kuɗi akan
Kila ma memba ne na cartel ɗin ko
To yawwa, saboda ana bashi. Akwai yaron da na sani a Kaduna ya an kashe shi, amma dai kafin ya mutu da patrol da mai unguwa da waye, mutanen unguwa baya da busi ba. Kawai DPO in ka je ka kai ta ba damuwa za a yi. Amma abin da muka zo muka gane shi ne shi yake ba da man patrol ma. Kuma da tsire da abin nan da su waina za a haɗa musu da dare za su fita patrol. Akwai mai tukuban tsire a gaban masallacin a gaba, yawa, a gaban masallacin Juma'a ya bayar da abin nan, ana zuwa za kawai bill ake tura masa, za a ba su masu black market, za su ba su man patrol, za a ba su tsire da waina su tafi patrol.
Kama
Kuma duk yadda za ka yi ka kama shi sai ya fito, kuma yana cikin al'umma, hatta kai da yana da yara, saboda ma surutu ya yi yawa, yaran in yarinya irin manya ta zo sai ta biyo ta makabarta ta yi faki, sai dai ta yi waya, sai a mata Korean drugs daga cikin Tudun Wada akan mashin a kai mata makabarta a bata ta yi gaba abinta. So duk irin wayannan abubuwan dole ne sai mun waye gari hukumomin mu sun san. Yanzu ƙaramin misali, Enugu shekara 3 kenan yanzu duk Najeriya ba jihar da ya kai Enugu zama lafiya. Yawa, sorry, a shekara 3 nan babu jiha a Najeriya. Kuma me yayi gwamnan yayi? Ba wani abun kawai, amma da ya kashe kuɗi, ya tabbatar cewa akwai security gadgets, akwai kuma suna da control room. In sata kai yanzu a Enugu aka bi ka barawo barawo, suna cikin control room, wallahi za su gani, kuma yana da wahala ka sha. Ba za mu iya wayannan abubuwan ba. So muna da buƙatar maybe su malamai da suke jagoranci, suke tare da manyan gwamnati din, suna ɗan haska musu, domin yawanci gaskiya ba su da wannan idea din. Shugabanci a arewa ko mutum so yake ya mulki.
Jazakallahu khairan.
Yawa, jazakallahu.
Ka yi maganganu kusan guda huɗu daban-daban. Na riƙe wasu, ban riƙe wasu ba, kuma duka muhimmai ne. Duka muhimmai ne. Kawai inda nake da ɗan saɓani da kai cewa wata ƙabila ce take yaƙanmu da sauransu, ni ban da wannan, a barin ƙarasa, ni ban da wannan aƙliyar. Wata al'umma ce take faɗa da wata al'umma gaba ɗaya? A'a, cikin kowace al'umma akwai nagari, akwai lalatattu. Cikin kowace al'umma. Laifinmu mu muka jawa kanmu, kar mu ɗaura wa kowa abin da yake faruwa da mu. Mu ne dalilin matsalar mu.
Wannan ka'idar mu aje ta. Maganan gwamnati, na yarda da kai, amma cewa gwamnati ba su sani ba ko kaza da sauransu, ko wasu jami'an gwamnati ba su sani ba, shi ma kar mu shiga wannan. Abin da ya sa galiban galiban a cikin kowace magana ta nake mantawa da samuwar gwamnati. Kai kafi ni zama ƙila optimistic cewa ƙila gwamnati na da abin da za ta iya. Ni kuma na gama cire rai, na gama cire rai akan cewa gwamnati tana da maganin matsalar al'ummata. Na gama cire rai. Don haka kawai abin da ke gabana, kamar yadda nake ta faɗi, ba zan rayu shekarun da na yi a baya a duniya ba. Ko na yi, ba zan yi ina active participation a cikin rayuwa ba. Wannan ka'ida ce ta Allah, ba yanda ɗan adam zai yi da ita. Don haka bari in ga me zan iya yi ni, abin da yake kaina kawai, da wanda ke tare da ni, wanda zan iya ba shawara su zo mu haɗu mu yi abin da za mu iya. Mu ƙyala gwamnati, mu mata addu'a, mu mata addu'a. In ta yi, Allah ya sanya alkhairi. In mu ba ta shawara da sauransu. Amma lallai ni wato ban da hope cikin gwamnati za ta iya magance waɗannan abubuwan. Na fi ganin su wato ta fuskan communities su tashi su yaƙi waɗannan abubuwan, kuma za su iya magani. Tun daga tarbiyya ne fa abubuwan nan ke lalacewa, tun daga tarbiyya ne. Idan da za mu ce bari mu ja layi, yaran da ke ƙasa da shekara 15, mu tsaya mu ga mun kula da rayuwansu, in Allah ya nan da shekara 30, nan da shekara 10, 10, su ne za su zama matasan. Za mu rage waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da in ba mu yi ba, dole a sami kai a inda ake nan. Kuma abubuwan babu shakka sun matuƙar lalacewa, sun matuƙar lalacewa. Abin da kake faɗi da yawa mun san da yawa, kuma da yawa ya wuce riskanmu. To amma lallai lallai matsala ce ta mu koma baya, mu faro tun daga tarbiyyar yaranmu suna ƙanana. Me muke yi a matsayinmu na al'umma ganin cewan yara sun sami nagartacciyar tarbiyya? Allah ya saka maka da alkhairi, kuma duka abin da ka faɗi muhimman maganganu ne. Gwamnatoci kuma Allah ya ba su hikima da za su gane su yi abin da ya kamata. Mu kuma a matsayinmu na al'umma, Allah ya ba mu ikon haɗuwa mu yi abin da yake wajibinmu. Allah ya saka da alkhairi, duka maganganunka muhimmai ne ƙwarai da gaske. Jazakallahu.